Barka da warhaka, assalamu alaikum, suna na Fuad Umar, kuna sauraron mu on Qibla FM. Za mu kawo muku da episode na shirinmu mai suna Me Ke Faruwa a Duniya kuma Explained. Wato yau kwana 38 da aka soma wannan rikici daga Middle East, inda America da kuma Israel suka kai wa ƙasar Iran hari. Tun wani ranar kuma Iran ta ci gaba tana mai da martani, tana ramawa. Middle East da duniya gaba da ya zafi. Iran tana jefawa yana shiga Israel, yana shiga ƙasashe daban-daban cikin Middle East, cikinsu Saudiya, Qatar, Oman, UAE, Bahrain, ga sunan dukkansu wai bases in America da interest take jefawa domin ta bata su, kamar yadda ta kuma ta ce suna bata mata wasu key infrastructure cikin kasanta. Donald Trump an ce ya bari, ya ce ba shi zai bari ba, wai a tambayi Iran ya bata 15 point demand da ya ce ta yadda da su, ababa 15, wai ba ta yadda ba, ba zai bari ba. To yau ya sake wani magana kuma mai zafi wanda ya sa mutane ana cikin fargaba mai zai biyo. Amma Iran kuma ta mai da wani martani kan maganan nan da ya yau. Yanzu yanzu na ku kira buka naziki, ku gaya musu Fuad Umar ya sallama. Za mu soma wannan shirinmu mai suna Me Ke Faruwa a Duniya kuma Explained on Qibla FM. Let's go. Duniya gaba ɗaya muna fata Ubangiji ya ba kowane ɓangare zaman lafiya, musamman ɓangaren duniyan da ake rashin zaman lafiya kamar Middle East, musamman kuma inda abin ya fi zafi, Iran da kuma Lebanon. Yau kwana 38 da aka soma wannan rikici. Duniya an gaji. Wanda ke kusa da Iran da Middle East sun gaji, mu da ke nisa kuma mun gaji. Kudin mai ya hau, abinci ya hau. Mafi yawancin mutanen da abin yake fitina su ne talakawa. A ta cikin ƙasashen da ake wannan fada, duk mafi yawancin ƙasashe gine-gine da ake rusawa na talakawa ne, musamman cikin Iran. Wato abin yanda yake tafiyan, mutanen duniya an gaji. Kuma akwai wani mutum ɗaya da shugabanni na duniya, ƙasashen da suke fadaji, suka ce wai zai yi barabar wannan yaki, shine Donald Trump. Shugaban ƙasar Japan da ta kai mishi ziyara daga White House ta gaya mishi gaban shi, ta ce shine mutum ɗaya da zai barabar wannan fada. Germany Chancellor sun ya faɗi mishi. Ya mana wannan maganin su, abin da suke son su fahimtar da shi indirectly shine kai ka soma wannan fada, kai ka kai hari, ka kunna wannan wuta. Haka kuma in ka janye yanzu nan ka ce ka bari, Iran kuma ba ta samun dalili na mai da martani kuma, kenan an kusa samun bakin wannan zare. Amma Donald Trump shi ya ce ba haka za yi ba. Wai yana da 15 point demand, ababa 15 da ya mika wa ƙasar Iran, ya ce ta yadda da su. Ya ce har wa yau Iran ba ta yadda ba. Iran kuma ta ce ta ba da ababa kuma kusan biyar masu nauyi an mika mishi, shi kuma bai yarda da wannan ba. To recently Iran ta yi magana tun shekarun jiya inda ta ce ƙasar America ta bukace a samu kwana 2 da za a bar kai ma juna hari. Bi ma'ana America ba ta kai ma Iran hari, Israel ba ta kai hari, Iran kuma ta yi alkali ba za ta kai ba. Kwana 2 ya so a duba yadda za a yi bayan kwana 2. Iran labari ya nuna ta ce ba za ta yarda da wannan ba. Domin abin da ita take so, wani aka bari yaki an bari kenan. Amma wani a kawo kwana 2 ba kai hari, ba ta so wannan. Donald kuma bai so wannan a ce an bari wannan wato fadan ga yanzu. Domin yana gan bai samu abin da yake so na 15n ba. Iran kuma ta ce in aka ci gaba na kamata hari, ba za ta yadda da wannan maganan da ake yin ta gefe batu wani yarjejeniyar zaman lafiya ba. Wata kaka za ta bata mata gine-gine da infrastructure, ana kawo mata hari, amma sha ce ta zauna kuma nan ta yadda da wani maganan da ake yin gefe. Wani aka bar ka mata hari, to wannan magana gefen nan ya samu muhimmanci. Shine duniya ake fata yadda za su yi dai ɓangarorin a bar wannan fada ana masa musu. To in kun tuna satin da ya wuce, Donald Trump ya bada wato kwana 10 inda ya ce in Iran ba ta yadda da ababen da yake so ta yi ba Nan wannan lokacin nan zuwa kwana 10, ya ce zai kawo mata hari, zai bata mata wutan lantarki, wato electricity cikin kasanta da key infrastructure. Ya yi wannan magana. To shekaran jiya ya zo ya tunasar da mutane, ya ce wannan kwana 10 nan sauran kwana 2. Ranar Litini gobe zai zama kwana 2. Wasu wurare duniya an shiga Litinin nan. Zai zama wato wannan kwana 10 nan. Zai zama kwana 10 nan. Kwana 2 ya yi wannan magana yake tunasar da Iran. To ya fito kuma ya wani magana sabo. Magana sabon da ya yi shi ya ce yanzu wato ranar wato Talata ne zai zama ranar da zai kawo wannan hari. Ya ce kuma ƙarfe 8:30 na dare, wato agogo na Eastern USA kenan, ta agogon su New York da sauransu. Ta agogon Iran zai kama ƙarfe 3:30 na a cikin tsakiyar dare kenan, asuba. Ya ce lokacin ya kai, in Iran ba ta yi abin da yake son nan ba, ba ta buɗe Hormuz, ta fidda hannunta cikin Strait of Hormuz ba, wai ta jira ta gan abin da zai biyo. Ya ce wai zai koma da ƙasar Iran cikin duhu. Ya ce zai koma da ita cikin duhu. Ya ce zai koma da ita, zai bata mata wutan lantarki, wato za su lose wurin shanin ruwansu, sun samu matsala, electricity sun samu matsala. To wannan maganan da ya yi kuma she Trump ya ba mutane mamaki. Trump ya rubuta cikin abin kuma ya ce wai godiya ya tabbata ga Allah. Haka ya rubuta cikin maganin shi. Abin da ya rubuta kenan wurin kuma ya ba mutane mamaki kaman kai, yaushe ya saba rubuta wannan maganan ga? To mun zo mu na zo yi magana kan wannan ɓangaren nan later on, na samu lokacin shi. To muka ci gaba, abinda ya fadanga ya sa yau duniya ana masawa yanda za a yi kari wannan ranan ya kai ba yi magana da Donald ya je yi wani abu da zai sa wannan Middle East su samu matsalan da ya fi wannan abin da ake ciki ba, da duniya kuma ta samu matsala ba. Ana fama. Waɗanda suka samu fargaba cikin wannan maganan shi ya fi kowa su ne ƙasashen da ke cikin Middle East, ƙasashen musulmai da ƙasashen Larabawa da ke cikin region nan: Saudiya, wato Qatar, UAE, Oman. In ka je su wannan ɓangare kuma, ta ɓangare wancan kuma su Bahrain, su Kuwait da su Jordan, ga sunan ƙasashen Middle East gaba ɗai suna cikin fargaba. Abin da ya sa suke cikin fargaba, Iran ta ce duk abin da America za ta yi mata, ita kuma za ta rama interest in America da ke cikin wannan ƙasashen nan. Nan mai Iran ke nufi? Iran, kun tuna tun farkon wannan harin da aka mata, tana argument kaman wannan ƙasashen suna taimaka, ana amfani da kasansu ana kawo mata hari. Wannan bases nan ana aje makamai, ana kwasan mutane da sojoji. Ina cikin gadaman da take yi. Shi yasa ita in aka zo aka bata mata wutan lantarki, in aka ce wai domin Iran da kuma sojojinta suna amfani da shi suna mai da martani, Iran kuma za ta kai hari kan wannan ƙasashen kuma. Ita kuma abin da za ta fada ne nan, ku ji da kyau on Cable FM. Iran kuma za ta ce kaman sojojin America kuma da ke wannan bases nan, su kuma ba wutan, ba electricity, ba su samu su yi amfani da wato filin da aka ba su ko filayen da aka ba su nan su ta kawo mata hari. Ita kuma za ta ɓoye bayan wannan gadaman nan ta kai hare-hare kan wato wutan lantarki na wato Saudiya, na Qatar, na wato UAE, na Oman da su Bahrain da sauransu. Kenan region nan gaba ɗai za a shiga duhu tare. Abinda Iran take gama Donald Trump kenan. Ke sa nan take cewa wai in ya je wannan abin nan, to ya sani su kuma sun rama. Speaker of Parliament na ƙasar Iran wanda ya shi Mohammed Ghalibaf ya yi magana, ya ce wasu ji wannan maganan da shi Donald ya yi, amma yana so ya gama shi Donald kaman gaba ɗai region Middle East nan zai ƙone. Abin da ya faɗi mishi kenan.
Inda ya ci gaba ya yi ma Iran abin da yake so ya yin ga, in ji Speaker of Parliament nan, ya ce gaba dai region nan zai ƙone. Wannan magana ya sa duniya ana maza-maza, manyan ƙasashen da suke fada a ji suna masa ma Donald Trump kamar ya bar irere wannan maganan da yake yin nan. Akwai wani abu kuma da yake da last wato one week ga, sati ɗaya ke gan da ya wuce har yau, akwai wani abin da Iran ta ci gaba take yi. Wato tana kai hari kan wasu filaye na wato infrastructure na wannan ƙasashe da ta ce za ta rama musu nan. Tana kai shi strategically, bi ma'ana tana kai shi ne da wani ma'ana take so a fahimci. Duk lokacin da Donald ya kai sai kuma ta kai shi small scale kan wannan ƙasashen nan. Abin da Iran take nuna wannan shine me? Tana nuna ma wannan ƙasashen nan kaman yanda take ta kai wannan hare-hare wannan wuraren nan, haka nan in ya ci gaba ya kawo wannan babban hari da ya ce zai kawo kan electric plant ta da kuma Kharg Island, tana nuna kamar ita kuma tana da abin da za ta yi the same thing kansu. Shi yasa take pinpoint ire-ire wannan ababen da take yi, ko da small scale ne, tana nuna kaman in ta zo da shi wato equal yanda zai match yanda za a yi mata, su kuma sun samu matsala. Shi yasa ta kasa Muhammad bin Salman da sauran manyan Middle East suna magana da Donald Trump, pressure ya tashi, suna magana da shi kari ya je ya wuce gona da iri. Kamar da na fada muku kan wato previous episode, Saudiya tana da wato akwai kishiyanci za mu ce tsakanin ita da Iran, political, wato suna da political misunderstanding wurin addini kuma an san dai majority mutanen Saudiya Sunni ne, Iran Shiya ne. Politically kuma suna da bambanci. Wato Saudiya ba ta so Iran ta yi ƙarfi sosai cikin Middle East, amma ba ta son kuma in za a magance wannan ƙarfin Iran nan a kona Middle East nan, domin ita kuma ya affecting ta Saudiya. Vision 2030 ta spend over 1.3 trillion tana cikin wannan pursue Vision 2030. In wani abu ya faru, kamar yadda shi wato Speaker of Parliament na Iran Mohammed Ghalibaf ya ce aka ƙona Iran, region gaba ɗaya za ta ƙone. Wannan ya bata vision nan. Shi yasa yanzu pressure na kan shi Donald. Amma Donald kuma shi kuma akwai wani lokacin da yake yana yin abin shi ko da wasu allies shi ba su so, yana ci gaba yi. Shi yasa ne yanzu wasu na gan kamar maybe yana fada dai ne, a wasu kuma na ce kan ba fada dai yake yi ba, zai yi domin na da very unpredictable. Yana zai yi aikata wannan abin, zai yi aikata. Abin da yasa na ce zai yi aikata nan, kuna sauraron mon Cable FM, suna na Fuad Umar. Abin da yasa na ce zai yi aikata, na farko, wannan harin da ya kai wa ƙasar Iran da abin da ya biyo, Donald da kanshi da bakin shi ya fada ya ce ya ba shi mamaki kamar Iran ta mai da martani yadda take mai da martani, kuma abin ya yi faɗi da sauri hakan ga bai zata za ta yi haka ba. Kenan ya miscalculate Iran, ya mata mummunan lissafi. To haka kuma wannan abin da ya ce zai yi, zai yi wannan mummunan lissafi kuma ya kai wannan harin nan, bai yi tunane zurfi abin da zai biyo ba. Inda Iran kuma ta yi nasara mai da martani kan wannan ƙasashe na ramawan yanda ita kuma ka yi mata, kenan maganar Speaker of Parliament nan da ya kasance gaskiya ne, region duka za shiga cikin duhu. Nan bai kama duniya alkhairi, domin wannan lokacin nan in dai kana gan kuɗi mai ya hau ne, to zai zama wasa. Bai hau ba, yanzu zai hau. In dai kana ga ya hau, wannan lokacin zai hau sosai, domin za ka gan kaman factories da kuma plants, refineries da dama sun shut down. Wannan lokacin effect ya je to the maximum kan mutanen duniya gaba ɗaya, ba region nan kawai ba. Shi yasa ana tsoro wannan wato deadline da ya aje shi Donald Trump, ana magana kar ya yi. Ƙasar Russia, wato foreign minister Sergei Lavrov Ya yi magana da foreign minister na Iran, Abbas Araghchi, inda Russia ta ce wai wannan maganan da shi Donald yake yi, maganan da yake mummunan maganganu na tada hankali, wai ba zai kawo wani alkhairi ba. Irire wannan language na bai kawo alkhairi. Wa abin da ya dace mishi ya yi shine mai ya yi magana da kalamai da za su sa a samu yarjejeniya, a komo a za zauna a yi yarjejeniya. Amma kalaman da yake amfani da su nan babu wani alkhairi da zai haifar. Shi yasa Russia tana kira ga shi Donald Trump ya wurge da wannan maganganun da yake yi nan, irin ya ce wai ya je rana kaza ya ka hari kaza, ya yi kaza, wai ya bar wannan abin da ya wurge da wannan magana, in ji Russia. Kuma akwai wani daga Iraq, akwai wani company, ko mu ce wani refinery ne, kuma company ne na mai, Basra Oil Company, wato tana produce 9 million barrel of oil per day. Ta ce wai mai wai ta close, ta kulle, ta shut down, ko one barrel ba ta produce yanzu. Magana yau yau kenan, 1 million barrel of oil per day. Ta ce wai mafi yawancin kamfanonin nan, foreign companies nan da suke operate wannan oil fields nan, wai sun bar kasan, sun withdraw, sun cire ma'aikatansu, sun bar wannan kasan, sun bar wannan region nan. Shi yasa suna nan stand still yanzu nan, ba su produce wannan 9 million barrels of oil per day. To in Donald ya kai wannan harin nan, irin wannan maganan da kamfanin ga ta yi, za a gan kamfanoni cikin Middle East duka, breaking news shi da su zo suna fadiwa. Abin da za su zo suna fada kenan wannan lokaci. To wannan lokaci wannan kuma ba ita ne babba cikin Middle East ba fa. To imagine in manyan nan suka fito suka ce su kuma sun shut down haka nan, to kenan duniya an samu wani babban economic downturn, ko mu ce depression ne, ko wani recession ne, major one. Kuma ana tsoro, ana fargaba, ana so a bar wannan abin ga a bar wannan abin. Donald kuma ya ce wai abu ɗaya zai sa ranar wato Talatan nan ba zai kawo wannan hari ba, wai shine Iran ta yi maza maza ta buɗe Strait of Hormuz, ta fidda hannunta ciki, jiragen ruwa na mai su ta shiga su fito ba da ta tare musu hanya ko ta musu wani barazana ba. Wai ba ta yi wannan ba, wai a jira ranar Tuesday ne kai, ranar Talatan ya kai, wa a jira gani, wai a jira. To da alama dai wannan ranar ya kai, in dai wannan ƙasashe da ke region na inda America take da key interest kamar Saudi, Qatar, UAE, Oman, ba su yi magana da shi sosai ya ji da su ba, to wannan ranar nan za a waye gari wannan ƙasashen za su shiga cikin wannan yaki. Za su shiga. Abin da yasa na ce za su shiga, kun ga in Iran ta mai da martani, ta bata masu kuma filayen wutansu na wutan lantarki na Saudiya, na Qatar, na wato UAE, na Oman, na Kuwait da sauran ƙasashen Middle East, wannan lokacin za su tashi su kuma su ce ya kamata su yi fada, kar a bata musu abin da ya fi haka. To cikin yin haka kuma Iran za ta gan kamar yanzu sun shigo cikin yaƙin kenan kai tsaye. Shi yasa yanzu yanda za su kai mata hari suna jefawa, Iran kuma ba ta haunawa yanzu, ba ta ce nan ba mu tabawa, nan ba mu tabawa. Shi ne mu ce kamar banda Makka da Madina, kowane lungu za ta jefa. Kuma Saudiya kuma tana da Vision 2030 na investment da sauransu, wanda yake wannan situation na zai kona mata investment, haka zai kona ma kuma wato Qatar investment, zai kona ma UAE, zai kona ma Oman wanda suke kan wannan Gulf nan. Sannan wancan ɓangare kuma muka je ta wannan unguwa guda gudan, ga su Kuwait ga sauransu, su Jordan suna wurin nan, dukkan su ba su so wannan abin nan. Amma abin da ake cikin ga, in aka kai wannan ɓangaren nan, wannan ƙasashen za su shiga cikin wannan yaki. Na yi magana na ce kaman inda aka kai za su shiga kenan. To wannan wurin kuma za shi ganga, domin farko da shi Benjamin Netanyahu ya ce zai yi, Donald Trump wai shi ya hana shi, ya ce kar ya yi wannan. To yanzu ga shi nan Donald da kanshi ya ce lokacin ya ka zai yi. To kenan Lokacin kasashen su shiga cikin wannan yaki ya kai. Kasa ɗaya da wani kasa ɗaya ne cikin Middle East da in ta shiga cikin wannan yaki, to ya zama regional yaki ne, ya fito kenan karara, ita ne kasan Saudiya. Ita kuma ne in ba ta shiga ba kuma, sauran kasashen kuma suna lissafi su sa abin da za su yi, most likely ba za su shiga ba. Amma in Saudiya ta shiga, su kuma sun shiga. Shi yasa ake fata kare wannan abin ya play out yadda Donald Trump yake maganan ga, domin in aka yi shi haka nan an samu matsala. In aka yi shi haka nan an samu matsala. Kuma ku rubuta ku ce ni na fadi. Inda Donald Trump ya ci gaba ka wannan hari, ya kai Iran cikin duhu, to kasashen Middle East da dama, ita kuma Iran za ta bata musu wutan lantarki, ta koma da su cikin duhu. Wannan lokacin nan su kuma dole ne sun doki mataki su ce kaman a'a, ba bai kamata ta yi musu haka ba. Ita kuma suka shiga cikin kai mata hari, Iran kuma ta doke su kamar sun shigo cikin yakin kenan. Daga nan wannan region ya samu matsala. To cikin abin da ke da ban tsoro kuma da zai faru shine, kama manta fawo, nan zuwa kusan wata ɗaya da wani few days za a soma aikin haji. Za a soma aikin haji fa. Da wannan abin da ke faru cikin Middle East ga, za a soma aikin haji. Za a soma aikin haji. Na san wannan duka yana cikin maganan da shi Muhammad bin Salman yake aunawa da abin da suke gama Donald Trump. Shi yasa Donald ke cewa kaman yana so ya yi abin da sauri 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 sauri. To da sauri saurin kuma sha abin na fadada, yana fadada. To how long wannan abin nan zai play out? Duniya ana kallo kuma ana tambayar wannan key question ga. Mun ci gaba mu taka muku all the current and latest happenings kan Cable FM, mu break muku things down. Amma dai ana kallon agogo kuma ana fata lokacin ya kai Donald ya janye, bai kai wannan hari ba. Until the next presentation, suna na Fuad Umar, ina ce muku assalamu alaikum wa rahmatullah.